Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da zuwa na Gabas Global Ventures Channel da Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A gurguje a cikin wannan bidiyo, kamar yadda muka yi wa 'yan uwa bayani cewa insha Allah za mu daure mu yi videos akan yadda ake adding extension a MetaMask da yadda ake shigar da chain na testnet da kuma mainnet akan browsers ko kuma akan MetaMask da sauran wallet, da yadda ake samun faucet na tokens a Telegram da sauran website insha Allah. So a wannan bidiyo, wanda duk wannan hanyoyi ne waɗanda mutum yana da buƙatan su kafin ya fara kowane irin airdrop. Kamar yadda muke gani, mun yi bayani irin yadda ake samun alkhairai da mining da kuma airdrops in muka duba a channel namu da muke da shi na Legit NFT Mining and Crypto Airdrops, wanda idan muka duba za mu ga muna ta kawo wa 'yan uwa airdrops da mining daban-daban, wanda kuma ana samun alkhairi da su. Kamar yadda a sati 2 da ya gabata mun kawo Mabiya, kuma Mabiya 'yan uwa sun samu kuɗaɗe wanda an samu kusan sama da dala ɗari ɗari, wanda ya kai kusan naira 150,000 a naira, wanda alhamdulillah akwai airdrops da dama waɗanda muke sa ran samun kuɗaɗe masu ɗimbin yawa da su da yardar Allah. So da farko dai kana da buƙatan ya kasance kana da waɗannan browsers ɗin na Mises da su Kiwi, waɗanda su ne browsers, Web3 browsers waɗanda ake amfani da su. Sannan kuma idan za ka yi adding shi extension ɗin na MetaMask, already dama kana da wallet ɗinka na MetaMask, abin da za ka yi shine, wato bidiyon mu na farko kenan akan yadda za a yi adding su waɗannan extension na MetaMask akan Web3 browsers. Yanzu misali idan muka tafi, misali za mu yi amfani da Kiwi. In muka duba za mu ga gashi muna da Kiwi browser anan, muna da Mises. To za mu ba da misali da ita Kiwi. Let's say misali idan ka buɗe ta yanzu kamar haka, zaka buɗe, zaka zo misali ka zo sai ka yi searching, zaka buɗe new tab. Kamar yanzu misali haka ka buɗe new tab, to sai ka zo ka yi searching akan ita wannan browser din, sai ka ce MetaMask extension. Kowanne wallet ne aka ce ka sa extension ɗinta, haka zaka rubuta. Let's say misali an ce ka sa Keplr extension ne, sai ka sa Keplr extension, shikenan zai nuno maka kamar haka. Saboda haka in ya nuno maka, kawai sai ka taba gurin, sai ka taba kan link ɗin nan. Saboda kana taba kan link din zai kai ka inda zaka je ka adding wannan extension din insha Allah. So kamar yadda muke gani, da zaran ka taba kan shi wannan extension din na MetaMask, zai buɗe maka kamar haka. Gashi nan MetaMask extension. So tunda ba akan computer ba ne, akan waya ne, dole kana da bukatan sai ka dan yi zooming din shi out. Gashi kamar yadda muke gani, daga can sama hannunka na hagu zaka ga an ce "Add to Chrome". Kamar yadda muke gani, daga nan sama hannunka na hagu gashi nan da blue, "Add to Chrome". Saboda haka sai ka taba gurin wannan "Add to Chrome" din. Saboda haka kana yin adding "Add to Chrome", za su ce maka ce okay, sai ka ce okay. So kowanne browser ne, kowanne wallet ne zaka yi adding extension ɗinsa, kuma akan kowanne browser haka ne ake adding, kamar dai yanda ake yi a Chrome na computer. So haka su ma waɗannan Kiwi da Mises ake adding ɗin extension na kowanne irin wallet akan su insha Allah. Kamar yadda muke gani, har yanzu gashi nan yana loading, zai yi mana adding. Da zaran ya gama adding, zamu ga ya nuno mana "Remove to Chrome", wato ya riga da ya hau kenan. So kamar yadda muke gani yanzu gashi nan ya hau, ya nuna mana "Remove to Chrome". So ya riga da ya hau kenan. Yana saka maka wannan cewa "Remove to Chrome", so ya riga da ya hau kenan. So gashi nan yanzu yana loading, wallet ɗin zai buɗe mana. Kamar yadda muke gani, gashi nan wallet ɗin yana loading, zai buɗe extension na ita MetaMask kenan da muka yi adding.
Kula ki ko kuma ki hana bidiyo.
So da zaran ya gama loading, zai nuna maka kamar haka cewa Let get started", sai ka taba "Agreeing terms and condition" ɗin nan. So zaka yi iya creating new wallet. Idan kuma kana da wallet ɗinka normal, musamman wallet ɗin da ka taba transaction a baya, kana da buƙatan irin wannan wallet ɗin, saboda akwai airdrops ɗin da zaka ji an ce dole kana da buƙatar sai ka taba transaction na coin kaza, ko misali da yawa ma, misali kamar Ethereum, akwai airdrops ɗin da zaka ga idan zaka yi participating za a ce sai ka taba transaction na Ethereum da wallet ɗinka, ko wanda ya kai 1 Ethereum, ko kuma a komai kankantan transaction ɗin, sai ka taba transaction da ita wannan wallet ɗin naka, sannan zaka zama eligible a wannan airdrop ɗin. So at least kana da buƙatan wallet ɗin da ka taba transaction da ita. Saboda haka sai ka yi importing ɗinta, sai ka riƙa yin airdrop ɗinka da ita. Kamar yadda muke gani, ga gurin "Import an existing wallet". Kana taɓa wurin "Import an existing wallet" nan, zaka yi agreeing terms and condition nasu, shikenan sai ka zo ka shigar da waɗannan phrase ɗin naka guda 12. Yanzu za mu tsayar da bidiyo ɗin mu shigar da phrase ɗin mu guda 12, sannan sai ka ce "Confirm secret recovery phrase". So gashi mun gama shigar da secret phrase ɗinmu, mun za mu yi clicking "Confirm secret recovery phrase". Idan kai clicking, za su ce ka saka password da kake so ka riƙa amfani da shi wurin login. Saboda haka sai ka shigar da password, ka yi confirming ɗin shi. So da zaran ka shigar da password ɗin da kake so ka riƙa amfani da shi, sai ka yi clicking "Import my wallet". So ka yi clicking "Import my wallet", zaka jira ya gama loading. Kamar yadda muke gani, gashi nan "Wallet creation successful". Shikenan sai ka ce "Got it". So da zaran ka ce "Got it", zaka yi next, done. Saboda haka MetaMask install complete, sai ka yi canceling nan gurin. Za ka ga wallet ɗinka ya riga da ya buɗe insha Allah. Kuma akwai network na Ethereum a kai, wanda yana zuwa da Ethereum network ne dama, wanda idan kana so ka yi canjin network, za ka ga nan shi wurin adding ɗin account ne idan kana so ka yi adding. Sannan akwai yanda za ka iya canza network shi ma, ka saka kowane irin network kake so. Insha Allah za mu yi wa mutane bidiyo a gaba akan yanda za a yi haka. Wannan dai shine yanda ake yin adding extension.